يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu albarka, a wannan lokaci maƙalanmu shine al'imanu fil Islam, wato imani, abin da ake kira imani a musulunci. Menene imani a musulunci? To shi imani wato yana da rukunai kamar guda shida. Na farko, al'imanu billah, shine imani da Allah. Na biyu, al'iman bil mala'ikati, imani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, al'imanu bil kutubus samawiya, imani da littattafan Allah ababen saukarwa. Na huɗu, al'imanu bin rusuli, shine imani da ma'aikan Allah. Na biyar, al'imanu bil yawmil akhira, wato imani da tabbatar da ranar lahira. Sai na shida, al'imanu bil qadar, shi kuma imani da ƙaddarar Ubangiji. To, idan aka ce imani da rukunan imani waɗannan guda shida, akwai ta'arifinsu. Abinda ake nufi ta'arif shine takaitaccen bayani wanda zai wayar da kan mutum akan me ake nufi da abubuwan da aka wasafa. Da aka ce al'imanu billahi, imani da Allah, ana nufin al'imanu bi wujudillahi, wato kai imani da tabbatar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, da siffofin Allah maɗaukaka, wa afa'alihi, da ayyukansa. Imani da siffar Allah subhanahu wa ta'ala ko samuwar ko tabbatar Ubangiji. Na farko, ka tabbatar da cewa Ubangiji tabbatacce ne. In aka ce Allah, to shi ya cancanta a bautawa. Shi Ubangiji shi ne masamin dukkan wata halitta. Gashi akwai shi, amma ran da Allah ya samu ya gagari ilimin mai ilimi, yace ai da can ba Allah ya zo ya samu, to babu wannan. Allah tabbatacce ne dama can da shi. Allah yana da siffofi masu yawa. Misali, aka ce Allah ya siffanta kansa da ilimi. Allah mai ilimin komai ne. In aka ce ilimin Allah, to ya fi ƙarfin tunanin ƙwaƙwalwar mutum. Duk abin da yake motsi da abin da baya motsi, Allah ya san shi. Duk abin da yake fili wanda rana ta haska shi, Allah ya san shi. Duk abin da yake cikin duhu, duk abin da yake cikin duhu, duhun ma dundum, Allah ya san shi. Wani bawan Allah ya wasafa wani abu wanda al'umma za su tsaya su yi ta'ajibi ko su yi tunani a kansa. Ya wallafa waɗansu 'yan abiyat a cikin ilimin Allah. Sai ce ya manyara maddal ba'uda janahahu fi zulmatil lailil bahimil alyali wa yara mana da uruqihi fi jismihi wal mukha fi tilkal izamin nukhali. Yace ya manyara, yana yi wa Allah kirari ne, ya wanda yake ganin maddal ba'uda janahahu, miƙa sauro, miƙa fuka-fukan ya sauro, a ce sauro ya buɗe fuka-fukinsa, fi zulmatin lailil bahimil alyali, yayin da duhu ya duhunta babu haske ko kaɗan, wanda in ka kai hannunka ba za ka ga hannunka ba saboda duhun guri. To idan sauro ya miƙa fuka-fukansa ya yi miƙa, to Allah yana ganin sauro a inda in ka duba ba abin da kake gani a gabanka, hannunka ma baka gani. To Allah yana ganin wannan sauran da ƙanƙantarsa da miƙar fuka-fukin wannan sauran. Wa yara mana da uruqihi fi jismihi, kai ba ma ya ci sauran ba a cikin duhu da miƙar fuka-fukin sauran, zubin jijiyoyin jikin sauran ko guda nawa ne Allah yana ganin su. Wal mukha, kai Allah yana ganin ɓargon sauro fi tilkal izamin nukhal, shi kansa sauran a cikin ƙashin sauran Allah yana ganin ɓargonsa, kuma ganin ɓargon a cikin ƙashin sauran idan duhu ya duhunta, to me zai ɓace wa Allah? Tunda me, ai shi ya samar da kayansa, shi ne ya halicce shi, da haka duk gurbin da zai shiga to Allah ya san shi. A cikin siffar Allah subhanahu wa ta'ala akwai gani, sannan mai ji ne. Allah yana jin dukkan abin da mutum zai faɗa, ko ya yi ɓoye a zuciyarsa ko ya faɗa a fili, Ubangiji ya san wannan abu. Ma ka ɓoye a zuciyarka, shi ne ya gina zuciyar ya kuma yi mata ma'ajiyar da kai za ka iya ajiye abin da baka so a sani, to shi Allah ya sani. Har ike cewa a cikin littafinsa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ka bayyanar da wata magana ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce, to fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah ya san abin da ka ɓoye, abin da yake ɓoye a jikinka da abin da ka ɓoye a cikin abin da yake ɓoye a jikinka. Kenan Allah ya san zuciyarka da abin da ka ɓoye. Gwanda ma kar ka ma ɓoye duk abin da ka ɓoye na munafunci, to kamar ka gaya wa Allah ne. Abin da ka fitar mutane ka sanarwa, amma abin da ka ɓoye a zukatanka ka riƙe, to Allah ya san da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai bayyanar da shi a lokacin da ido zai zuru-zuru, shine ranar lahira. A cikin siffar Allah subhanahu wa ta'ala, banda ji banda gani, yana magana. Wa kallama Allahu Musa takliman, yana zance da annabawansa, kamar dai yadda Ƙur'ani ya ce mana Allah ya yi zance da wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A cikin aikin Allah, aikin Allah ba irin aikin mutum ba ne. Idan ka dubi sama, za ka ga wani rufi ne da Allah ya yi wa al'umma shi, rumfa ce, amma an tambaye ka ina dirkokin wannan rumfar, za ka ga sama rumfa ce, amma babu wata dirka da ta me ta riƙe ta. Wannan aikin Allah kenan. Yana daga cikin aikin Allah da ya so ya samar da ɗan adam mutum, sai ya samar da ƙasa. Yayin da ya samar da ƙasa, sai ya ƙaddara wannan ƙasa Ma'adani da ma'ajiya ce ta sirrin Allah. Me ake kira da ma'adin? Al'unsur wa madatul kimawi, wato sinadaran da ake kiransu chemicals and elements. Sinadarai ne a ƙarƙashin ƙasa birjik, nau'i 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 nau'i, wanda ba za ka san adadinsu ba sai dai shi Allah da ya yi su. A aikin Allah ya samar da wannan ƙasar, ya ce bari ya ƙirƙiri ɗan adam da wannan ƙasar. Ƙasar duba kawai ya yi mata, ta kama tafasa, ya kuma mata duba, ta kama tsumuwa, ya kuma mata duba, ta kama daskarewa, ya dube ta ya ce zama mutum. Kai tsaye wannan ƙasar ta cure ta zama halittar Annabi Adamu. Shi kuma Annabi Adamu ya aka yi? Sai aka ƙaddara samuwar matarsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ciri autan haƙarƙarin Annabi Adamu na hagu, ɗan ƙaramin ƙashin haƙarƙarin ya ajiye shi a inda ya so ya ajiye, sai ya ƙaddara wannan ƙashi ya tsirar da halittar Nana Hawwa'u kai tsaye, kamar yadda idan ka shuka ɗan ƙwallon dabino ka zuba masa ruwa, sai tsakiyarsa ta hudo, sai ka ga ganyen dabino ya fito. To haka Allah ya ƙaddara a jikin ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu Nana Hawwa'u ta fita. Wannan shine aikin Allah. Haka kuma Allah ya kwatanta ayyukansa da innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Ubangiji ya nufi wani al'amari sai dai ice da abin zama kaza, abin ya zama. Idan ba aikin Allah ba, mutum ya ci abinci, ga abincin nan ya ci abinci gyararre mai kyau da komai da komai, sai Allah ya taci abin da ka ci kake ci, sai ya mai da shi ruwan samuwar halittar mutum a jikin mutum. Wannan ruwan samuwar halittar mutum a abin da ka ci, shi za a ƙaddara shi ya kaɗu a cikin mahaifa. Bayan yana fariƙar sai ya koma jazazur, kenan ya zama jini. Bayan ya kaɗu ya zama jini, sai wannan jinin ya koma tsoka a cikin mahaifa. Aikin Allah nan. Sannan sai a ƙaddara wannan tsokar ta kaɗu, sai ta dinga tsirar da ƙasusuwa a cikinta. Daga cikin wannan ƙashin da Allah ya samar, ga tsoka ga ƙashi, haka duk abin da mutum ya ci na abincin nan shi ake markaɗawa, da shi ake jona hannu, ake jona ƙafa, ake jona hanci, ake jona ido, ake jona kunne, ake zuba fata, ake zuba gashi, har mutum ya fito daga cikin mahaifiyarsa a aikin Allah ya zama mutum. Wannan duk ina daga cikin al'adar Allah na samuwar ɗan adam daga sinadaran ƙarƙashin ƙasa wanda tsirrai suka zuƙa suka bawa gangar jikinsu ya zama abinci, aka narka shi aka samar da jikin ɗan adam. Wannan ina daga cikin aikin Allah. Idan ka tafi aikin Allah subhanahu wa ta'ala, kullum halitta sabuwa yake. In ka san wannan, gobe ta zai samar. In ka san wannan, gobe ta zai samar. In ka san wannan, akwai halittun da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da su yau, hankali da ilimi da tunani bai ma je kai ba. Wa ya khaliqu ma la ta'lamu. Ubangiji shi ke halittar abin da duk ilimin ka baka san shi ba, a aikin Allah kenan. To sai ka tafi imani na biyu, aka ce al-imanu bil mala'ikati. Mala'ikun nan wai menene mala'iku? Mala'ika shine halittar da Allah ya halitta wadda ya ƙaddara mata ba ta ci ba ta sha kuma tana rayuwa. Mala'ika baya cin abinci, mala'ika baya shan ruwa. Sunansu Huddamur Rahman, masu yi wa Allah hidima, masu tasbihin Allah, waɗanda suke sadar da umarnin Allah. An fahimta ko? Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da shi, To za su sadar da wannan umarnin. Haka Allah ya kaddara kowane mutum ya haɗa shi da mala'ika, baka ganin mala'ika. In kullu nafsin lama alaiha hafiz, babu wani kai da zai tsaya a inda ya tsaya face mala'ikun nan yana ganinsa yana gadansa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mala'ikun nan ababen aikowa. Idan ya so ya aika alƙarya wa ainihin annabi, sai ya turo mala'ikan je wajen wannan annabin ya yi masa wahayi, sannan wannan wahayin shi za a ɗauka a matsayin me wato dokar Allah, sai a gaya wa al'umma wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Da annabi ya zo ya yi gargaɗi, ya ja hankali, ya kwaɗaitar da ɗan adam, ba abin da ake buƙata irin mutum ya bi Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mutum da aljan ba a halicce su dan komai ba sai dan su bauta wa Allah. To tasdiqul mala'ikati wujudil mala'ikati wa annahum makhluqati min nurin. Su Allah da ya so ya samar da su sai ya samar da su da haske. Mala'ika shi aka samar da haske, amma mutum fa khalaqal insana min salsalin kalfahar, shi mutum an halicce shi ne da dallakin ƙasa, yumɓu mai daraja. Wa khalaqal janna min marijin min nar, shi kuma ainihin a aljani aka halicce shi daga harasan huta. Shi aljani huta ne, mutum ƙasa ne, amma mala'iku kuma da haske Allah ya samar da su. Ana ta maganganu, Allah ya samar da Annabi Muhammadu da haskensa. Kama wahala kanka. Misali, Annabi Muhammadu Allah ya samar da shi sallallahu alaihi wasallama daga ƙasa. In kana so ka yi wa mutane bayani, mala'iku an samar da su daga haske, su kuma aljanu an samar da su daga wuta, dole sai ka yarda da wannan sharaɗin, don haka Allah ya ce. Amma sai ka ce, to Annabi Muhammad an samar da shi daga ƙasa, to yaya kuma mala'iku an samar da su daga haske? Sai ka ce, ai ita ƙasar nau'i nawa ce? Nau'i nawa ce ƙasar? Ƙasa, in ka ji an ce maka gold, ƙasa ne. In ka ji an ce maka diamond, ƙasa ne. In ka ji an ce maka lu'i-lu'i, ƙasa ne. In ka ji an ce zubar jadi, ƙasa ne. Akwai ƙasar da idan ta fito, aka fito da ita waje, ƙoƙari take ta da haska rana ma saboda haskenta. Saboda in ranar ta haska ta, sai haske ya dinga fita daga cikin wannan sinadarin ƙasar, sai ka dinga ganin wani abu ne mai ƙyalli, hasken ranar bai dasashe wannan hasken ba. To ka sani ko da irin wannan ƙasar Allah ya halicci Annabi Muhammadu, wacce ta mafi ranar ko ta mafi hasken? Don haka Annabi Muhammadu Allah ya halicce shi ne daga zaɓaɓɓiyar ƙasa. Wacce iriya? Ƙasa da Allah ya ajiye. Sai ka ce akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai zinariyar ƙasa, akwai tagullar ƙasa, akwai azurfar ƙasa, akwai zubar jadi. Ƙasa kala-kala ce. Da haka akwai ƙasar da za a ce Allah ya samar da wani da ita, amma wannan ƙasar haskenta ya mafi na gwal. Ba ƙasƙanci ba ne. Da haka a al'adar Allah subhanahu wa ta'ala da ya samar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga jikin Annabi Adamu, shi kuma Annabi Adamu ya samu daga ƙasa. To haka idan ya so zai tace tsafe irin ƙasar da ike so ya samar da bayinsa, masoyansa, annabawansa da zaɓaɓɓiyar ƙasar da ba sai an maka bayani da ƙasa kaza aka same shi ba. Wannan aikin Allah ne, yadda iso haka yake yi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da imani bi kutubus samawiyati, littattafai ababen sauka daga Allah. Allah ya turo annabawa, ya samar da annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000 a cikin ilimi.
A cikin ilimin nan su 100,000 da 20,000 da 4,000, ya zaɓi guda 313, ya aiko kowa ya zama mursali, nabiyin mursalin, annabi mursali wanda aka aika, su ne mursalai guda 313. Daga cikinsu aka ware annabawa guda 25 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a cikin littafinsa mai tsarki. Daga cikin guda biyar ɗin aka ware, a daga cikin guda 25 ɗin aka ware guda biyar, kuma Allah ya faɗe su a cikin littafinsa mai tsarki. Wa minka mimi Muhammadu, da kai ya annabi Muhammadu a cikin ulul azami, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Haka Allah yayi, ya samar da annabawa ya kuma aiko su da littattafa. To sai ka yi imani da waɗannan littattafan ka zama cikakken wato ainihin mai imani. Menene al-imanu bi jami'il kutubin lati anzalaha Allahu ala rusulihi?